1 ga watan 8, watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Ita ce rana daga cikin ranaku da muka ayyana, ita ce rana ta farko da muka zaɓa a domin yin waɗansu halakat, wato waɗansu zama, waɗansu muhadarat cikin abin da ya shafi rayuwar shugabanmu, jagoranmu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, jagoranmu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Maulana Abul Abbas Sayyidi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi, wato jagoran ɗariƙar mu. A da munasabar wannan wata na Safar, watan da aka haifi Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu. Shehu Tijani radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani,
An fahimta? Misali, ina ishara zuwa ga wasu maganganu na Annabi Sulaiman da yayi. Ɗauko gadon ce kawo mini kafin su zo. Annabin Allah yasta'in bi shakhsin akhar aka a kawo masa wani gado. Wannan babin karama ne, amma ai mun san karama ba ta kai mu'jiza ba a zahiri. Duk da akwai wani abu wanda wata ka'ida da malaman aqida suke faɗa, wanda idan an zo kanta na ji wasu lokuta wanda ba su fahimce ta ba suna ta maganganu a kai, kar in shiga wannan mawdu'in da mintoci na kaɗan ne. A zahiri ana ce mu'jiza tana gaban karama, tunda ita mu'jiza ma har tana haɗuwa da tahaddi, karama ba ta haɗuwa da tahaddi. Me zai hana Annabi Sulaiman alaihi salam ya nuna mu'jiza a kawo gadon? Amma sai yake tambaya wa zai zo da gadon nan. Wani ifritun min aljinn ya ce ana atika bihi qawla an taquma min maqamik, kafin a tashi majalisa zan kawo. Annabi Sulaiman ya ce yayi tsawo, lokacin yayi tsawo, ina son wanda zai iya kawowa a ƙasa da wannan lokacin da ka faɗa. Me ya faru? Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qawla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan allazi indahu ilmun min alkitab mutum ne waliyi ne, ta babin karama zai ɗauko gado daga Yemen ya kawo Palestine kafin a kyauta ido. Alƙur'ani yana mana shimfiɗa ne akan karamomin walli. Bayan nan akwai sura guda sukutum wadda kusan ga baki ɗayanta in ka kalle ta madmuninta tarihin waliyai ne, Suratul Kahfi. Ta yi magana akan waliyan Ashabul Kahfi da abun mamakin nan nasu, babban abun mamaki. Wannan nukɗar zan faɗe ta saboda kila a karatu a cikin tarihin Shehu Tijjani labari zai isko mu akai wani abu mai kama da wannan. Waliyai ne na zamanin Bani Isra'il. Kare dabbar dai da muka sani cewa idan ka kawo ta gida ka aje ba dalili, mala'iku ba sa shiga. La tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala suratun ko? To kare ya zo ya bi su, sai ya zama na ba wai yana aljanna ba, duk inda aka faɗe su sai an faɗe shi. Yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaibi wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. An tafi can karama suka nuna shekara 300 ko shekara 309 suna kwance suna bacci, buƙatar kama ruwa bata tashe su ba, yunwa bata tashe su ba, Gajiya ba ta tashe su ba, komai bai tashe su ba shekara 300. Amma wallahi karaman nan har kare ya samu yayi. Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasidi. Me ake son nuna ma? Ana so a ce ma idan kare zai bi waliyi, ya iya yin karama, shi ma karan ya iya kaiwa matsayin inda suka je, ya je a labari duk inda aka faɗe su ya faɗe shi. Sannan in an je lahira, wannan karen yana cin dabbobin da za su shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Da Allah, me wa Allah? Kawai shi karen waliyai sunan shi, ba almajirin waliyi ba, karen waliyi shi sunan shi. To daga dan kar ka ji nan gaba karatu ya kawo ka a ce maka ai duk wanda ya anshi ɗariƙan Shehu Tijjani, ya so Shehu Tijjani, yana da kyakkyawar makoma da tanadin rahama a wurin Allah, ka ɗora hannu a kaka ce billahi lazi ban yadda ba, sai a ce to ai wannan wanan da aka ce ma zai samu wannan, akalla dai ya fi kare. To kare ma ya samu, balle mutum ɗan adam. Wannan kenan. A daga ciki a Suratul Kahfi har wa yau Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana kisar Annabi Musa da Khidir. Haka ne? Khidir ɗin nan, ko da yake shi saɓani ne akan shi, wasu sun ce waliyi ne, wasu sun ce annabi ne, amma ala ayyi hal ka ɗauka amanar masu cewa waliyi ne, saboda su ma suna da irin nasu dalilan. Wanda daga cikin magabata ya ce to ai shi ya zaɓi ƙaulin masu cewa Khidir waliyi ne. Dalili, tunda har aka kai ga yin saɓani akan annabta shi, to ya nuna ba annabin ba ne. To ba dai wannan, kamar yadda na faɗa, ban da lokaci mai tsawo, amma yau ga annabi mursali mai magana da Allah, Allah ya turo shi wajen waliyi Khidir ya je ya nemi ilimi, ya nemi ilimi. Ƙarshen fa ilimi malamin Annabi Musa Allah ne, wa kallama Allah Musa takliman. Amma yau sai gashi an tura shi wajen wani alagafata malam, har yana roƙon shi, halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta. Waye wannan? Dan wani bawa ne. Fa wajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Waliyin zamanin Annabi Musa. So da haka al'ummar musulmi dole mu yi shimfiɗa, saboda magana ce Shehu Tijjani, magana ce da yanzu zamani ya zo ya sa an mai da abubuwan inkari mai tsanani. Yanzu ɗayan biyu ya rage wa mutum, amma duka biyun mu ba za mu yi ba. Ko dai ka kudindine martabobin Shehu Tijjani ka kasa faɗa don kara maka inkari, ba za mu yi wannan ba. Duk abin da mai faɗa zai faɗa ya faɗa, abin da duk ya inganta na daga martabobin Shehu Tijjani wanda karatu ya mutu mu za mu faɗa. Kar Allah ya sa ka yadda. Tun da daman martaban nan ba cewa muka yi ba, nema masa ne muke, balle ka ce to tun da kai baka yadda ba za a bashi ba. Already muna baka labari ya samu ne fa. To wai da yarda ka da rashin yarda ka me yake canjawa? A aikin banza ne da wanda ya yarda ma da wanda aikin banza ne. Ba fa ana ce ku zo mu dora shi ba ne, a labari muke baka har ya hau. Ai da ƙoƙari gare ka kafin ya hau zaka ce baka yadda ba, amma bayan ya hau ne ka ce ba baka yadda ba. Dan haka wa yake saka da Allah? Haka yana kiran ƴan uwan mu ƴan dariƙa waɗanda yanayin zamani, tsoron raddi, tsoron a yanko maganan ka a social media a sa a haɗa ka faɗa da wawaye yake sa muna ɓoye darajojin shirkar. Wallahi a daina ɓoyewa. Babban formular da za mu riƙe kawai ji cewa duk abin da ake cewa Shehu Tijjani ɗin nan ya kai, cewa aka yi Allah ya bashi wannan mukamin, Allah ya bashi. To yau ko dai kana da yaƙini ƙarara kun yi da Allah ya ce a'a ni ba ban bashi ba, in kana da wannan dalilin ka zo mana da shi. In kuma ba ku yi da Allah cewa ya ce bai bashi ba, ba Allah ya gaya ma kai da kake zaton ba bashi ba, to zato ne, rajamun bilgaibi ne wannan ko. To na biyu, in kana zaton wanda aka ce ya ba da ba zai iya bayarwa, shi ne Allah. Ba abin da Allah ba zai bayar ba. Kuma kamar yadda muke yawan faɗa, gaji ana ta wani maganan ai kamar dai da na fara da misali, ba sharaɗi ba ne cewa ai wannan matsayin da ake faɗa ya kamata a ce matsayin sai na Abubakar ne. Sayyidina Abubakar sahabin manzo Allah sunan shi. Kuma ba sharaɗi ba ne yau an ce an tara waliyai dole Saboda kai sana Abubakar ka dangwala ƙuri'a sai shine zai zama shugaban waliyai. Allah ba shi ba, ya zaka yi? Misali, shi an zaɓe shi da tashi martaba, sunan shi sahabin manzan Allah. Sayyidina Abubakar sunan shi a wurin manzan Allah tun da rana take hudowa gabas ta faɗa yamma ba ta taɓa gittawa akan wani mai daraja kamar Abubakar ba. Wannan bai ishe shi ba. Amma saboda a zo a kawo shubha sai a yi ta cewa ai ana fifita su akan sahabbai, ana ce sun musu baiwa, ya ce maka. Amma ka ji da kyau, shi mai ba da martaba shi ne Allah. Ya kasa mutane kashi uku a cikin Alƙur'ani. Akwai as-sabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun, akwai ashabul yamini, akwai ashabul shimali. Su ne guda uku. Haka ne da ya ba mu labari na as-sabiquna sabiqun da matsayoyinsu da ya zaba musu, sai Allah ce ni da nake badawa ban ajiye sa zamani ɗaya ba, na raba su ne sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. Za a same su a cikin sahun mutanen farko, cikin jama'an farko. Na ƙarshen makar kurena na tanada ma wasu daga cikin irin wannan matsayin. Ya zaka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna sahabban shi, yace sayati zamanun al-akhidhu fihi bidinihi kal qabid ala al-jam lil amil fihi bi ajri 50. Qalu 50 minna am minhum ya rasulullah? Qala bal 50 minkum li'annakum tajiduna fil haqqi awanan wa hum la yajiduna fil haqqi awanan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji da kyau, wannan magana da ba daga manzon Allah ta zo ba, ai ban zato akwai wanda zai yarda. Ya nuna sahabban shi yace zamani yana nan tafe wanda lamurra za su lalace. A wannan zamanin duk mutumin da ya yi riko da addini shi to sai ya ji kamar ya yi riko da garwashi ne. Sai ce amma wanda ya yi haƙuri ya yi aiki a wannan zamanin to yana da ladan mutum 50. Sai aka samu wani sahabi, da wani sahabi bai tambayar nan ba har wa yau, sai a ɗauka mutum 50 na wasu zamani daban. Sai wani sahabi ce ya Rasulullah, mutum 50 ɗin nan namu, mutum 50 daga cikin mu za a bashi ladan mutum 50 daga cikin mu za a bashi, ko ladan mutum 50 daga cikin su? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ladar mutum 50 daga cikin ku sahabbai. Sayati zamanin, wani zamani ba wannan ba, nan gaba zai zo. Annabi ya ce akwai wanda idan ya tsaya ya yi aiki ladan sahabi 50 za a bashi, in ji annabi Muhammadu. Kai me naka a ciki wai? In ka ce baka yi me naka a ciki ne? Gyara za ka yi masa ne ko me? 50, ladar mutum 50 daga cikin sahabbai. So da irin wannan martabobin ka ja bakinka ka yi shiru, suna da asali daga Qur'ani da Sunna. So da ka shan mushauti da radiyallahu anhu, kamar yadda muka faɗa, shine shugaban waliyai. Waɗannan su ne waliyai a wurin Allah. Yau ban gama ba, sulla na biyu ashabul yamin. Alqur'ani da ya bada labarin sai bada labarin su, su ma sai ta sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirin. Idan a na farko asabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun an samu sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, a cikin ashabul yamini sullatun min al-awwalina ne wa sullatun min al-akhirin. Dan haka ya kai dan uwa, kar ka raina zamanin da ka zo cikin shi, ka ɗauka zamani ne koma baya. Shi zamanin ko da ya zo a wani zamani wanda ba wancan ba, lalle ne alqurunu salasul mufaddala da manzon Allah ya faɗa, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wannan ma malaman ishara za su iya waya ba ma yanzu in na faɗa sai ka gana cewa ga shi ya ce, amma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ba dole ba wani dilala qati'a, dilala qati'a da take nuna mana cewa wannan biyan bayan bi baya bi baya a wani tsari. Hadisin bai faɗa ba, kawai da yace summa allazina yalunahu summa allazina yalunahu wal amsalu bil amsali. So da haka ko ba mu shiga cikin summa allazina yalunahu ba, to za mu iya shiga cikin fal amsalu bil amsali. Abinda muke kira shine wannan zamanin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana kyautan Shehu Tijjani, ya yi mana kyautan Shehu Ibrahim, to yana nuna mana wannan alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo maka da shi, shi ne aka sabunta maka shi sabo fil, aka karkade masa kura, aka ce gashi in ka rike, wallahi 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 wancan ahadin da manzon Allah ne ka rike.
Kuma muna tsoratar da wanda Allah zai kawo masa zamani irin wannan na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, na Shehu Ibrahim, ka zama mai baƙin inkari. Akwai yiwuwar zuciyar da za ta iya inkari a wannan zamanin da ita ta zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ta. Saboda wallahi tallahi duk abin iri ɗaya. Duka menene ma'aunin? Ma'aunin ba guda ɗaya ne kawai. Wannan wanan abin da ya faɗa kawai yana zuga kai shi ne. Duk abin da ake zowa ana cewa waliyai suna faɗa ana yi musu inkari ɗin nan daga matsayin da Allah ya ba su, wai ba irin shi ba ne harafin da harafin kafirai suke kallo. Idan manzon Allah ya faɗi matsayin shi sai kawai ya zai kan shi ne. Shi ma mutum ne kaman kowa, ta yaya zai zama kaza? Ko ba haka suke faɗa ba kafirai? Wannan shine babban hijabin su. So da haka wannan ina yin shimfiɗa ga Sheikh Idris da kuma lakcocinmu da za su biyo baya. Minti na 20 da aka bani ina ta hararan agogo ita har tana ban haushi dan na ga kamar tana cewa lokacin yayi. Eh, a wani to ban fara ba tukuna. A ban fara to ba tukuna. Yanzu ne da zan yi ta. So da haka dole zan tsaya a haka. Ina so ya zama wannan shimfiɗa muka yi akan su wane ne waliyai. Kar karatu ya kawo ka akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ka riƙa jin kamar wai guluwi ne, wuce matsayinsu da Allah matsayin da yake da shi ne ake yi ko wani makamanta haka. Ka ji a ranka cewa Shehu Tijjani bawa ne na Allah, kuma Allah ya halicce shi, ya zaɓe shi, ya ba shi wilaya, ya sanya ya zama khatimul awliya'i. Karatu zai zo mana akan menene ma ma'anar khatimul awliya'i. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya bar mu akan ahadin su, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu zamewa albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Dan Allah ayi mun afuwan minti 2 ko 3 zan yi wata magana ba ƙarshen shi. Matsalar da ake kanta yanzu ta ake ta yi wannan yunkuri ya tada hazo, kuma mun yi zato gaskiya cewa zai faru, amma ba mu yi zaton abu biyu ba. Na farko, ta inda muke ganin tunzirin ba mu yi zaton tana abin zai faru ba, gaskiya ba mu yi zato ba. Na biyu, ba ma mu yi zaton faɗin cece kucin zai kai haka ba. To amma ni abin da nake kira nan, kira ne zan yi ga kawunan mu, wanda Allah cikin zaɓin shi ya zaɓe mu mu zama cikin mataimakan wannan yunƙurin. Muna tare da jagoran da yake jagorantar wannan alkhairi, kuma 100%, 100%, wallahi wallahi mun san nufin alkhairi ne a ciki. Sannan 100% muna tare da wannan yunƙurin, ko ka tambaye mu ko baka tambaye mu, muna tare da wannan yunƙurin. Amma zan kirawo mu mu shi mai magana a gefe ba a kan shi zan magana ba, ni ba kowa zan mai da martani ba, amma mu zan ba shawara. Mu abu guda biyu ne yake faruwa. Wani mutum ne ya tashi ya ce zai yi aiki, yana da manufa cikin aikin, sai wasu su kuma suke cewa ba sa so a yi aikin, suna da manufa cikin rusawa. To idan aka biye su, abin da zai faru shine za a ɗauke hankali daga wannan aikin zuwa kare gamsar da maki, ba zai fahimta ba. Akwai wata falsafa da Kwacin Life Plan yake da ita. Ni wannan falsafar ta burge ni, kuma wallahi na san Maulana Prof akai take tafiya. Yace duk lokacin da ka iske wani abu da kake da observation akai, kana so ka kawo gyara, to ba zowa za ka yi ka ce wa mutane me yasa ba ku yi kaza ba, ko ka ce abin da kuke yi ba daidai ba ce, ba haka ake yi ba. Yace dan daga inda ka ce suna kan ba daidai ba, to za ku karar da lokaci ne kuna jayayya, su ba ma su yadda akan ba daidai suke ba, ba za su yadda ba. Da haka za ku cinye lokacin ku kaf, ƙarshe sai an kammala rigimar sai ku gane cewa har yanzu ba a yi daidai din ba. So da haka yadda ake yi, ƙyale su akan nasu masaɗu, akan matafiyarsu, kai dawo gefe sai ka fara gino daidai din.
Haushin da za a makar ka tsaya. Idan aka kai ƙarshe, abin da zai faru shine ta rigima, ana ta rigima, lokacin da rigimar za ta ƙare duka shine ka gino wata daidai a gefen rashin daidai. To daga yanzu waɗanda suke haushi akan wannan ginin naka, daga inda ka kai rufi za su gane, oke, dama haka kake nufi kai, ai mun ma gane, yanzu sai mu bi ka. An gane? So da haka ina kira ga ire-iren mu, duk wanda ya fito ya yi maganganu, kar mu ji zafi, mu ji cewa daman sai ya yi. Kar mu ji zafi, kar mu ji ciwo. Da haka mu iya mallakar fushi, mu danne. Yana da wahala, amma wallahi shi kaɗai ne mafita. Kaga in muka ce za mu yi ta yin magana da zafi, to mu ma ba mu taimaki yunkurin ba, ba mu taimaki yunkurin ba. Dan za a tashi daga yanzu ne ake tsakanin kuma ka sa hikima ƙwarai. Hikimomin da za ka sa a ciki shine ya ji shi wanda ya faɗi maganan ba personality shi kake attacking ba. Kar ka faɗi wata kalma mai tsanani akan shi, kar ka faɗi wata kalmar da za ta tunzura shi ko ta tunzura mai ra'ayi irin nashi. A'a, mas'alar yanzu misali sai a zo a ce ai ya za a yi a haɗa kai da maƙin Shehu Tijjani? Wa ya ce maka wannan ne ma'anan da ake son isuwa zuwa gare ta? Ma'anan da ake isuwa zuwa gare ta, bari in ba da misali guda ɗaya. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ya ba da shawara, wannan na ji daga bakin manya magabata, ba zan kama suna ba saboda muna kan wata gaba yanzu, cewa da idan an yi aikin haji an ƙare, sarkin Makka yakan gayyaci malaman da suka zo aikin haji daga sassa daban-daban na duniya, a zo a yi walima, a yi wa juna murna an yi haji lafiya. Shehu Ibrahim ya ce to me zai hana wannan haɗuwar a maida ta wata rabi'a da malaman musuluncin duniya za su riƙa haɗuwa suna tattauna ƙabaya diniya amma a mustawar alam? Da Shehu ya yi wannan iktirahin, aka zo aka yadda aka kafa rabi'a. Wanda ya zama shugaban rabi'a na farko munkirin Shehu Tijjani ne, Bin Baz ne. Shin Bin Baz masoyin Shehu Tijjani ne a gefe? Munkirin Shehu Tijjani ne. Shehu Ibrahim ne mataimakin shi, Muhammad Surur yana musu sakatare. Sannan malamai daga dukkan bangarori suka zama membobin rabi'a. Yanzu shi kenan suka ce Shehu radiyallahu anhu ya kawo shawara dan a haɗa kai da maƙiyan Shehu Tijjani. Akwai abin da ya kalla, shin yanzu haɗuwar ba ta yi amfani ba? Allah ya saka mu Shehu da alkhairi radiyallahu anhu. To wancan Ibrahimun da ya jagoranci wancan haɗin kan a mustawar duniya duka, ga tajallin shi yana jagorantar wani haɗin kai, kuma insha Allah inda aka je har duk duniya rabi'a sai an je yanzu. To da haka mai surutu yayi surutu, mu mun san tajallin Ibrahimun nan, ko ka so ko ka ki. Wai kuma irin maganar ɗazu ne, ka zo kana ƙoƙarin raba wancan Ibrahimun da wannan, ai kai ne kake ƙoƙari ko? To tuntuna a haɗa suke. Ba shawara ba ne ake baka yanzu a haɗa wannan Ibrahimun da wancan, ba shawara ba, ba shawartar ka ake ba, a'a, labari ake baka cewa haɗa suke. Saboda ka kai in kana da ƙoƙarin raba sai ka zo ka raba, ga fili ga mai doki. Saboda haka mu dai muna tare da wannan fahimta. Ina kira musamman akwai wasu fuskoki ba sai na kama suna ba, akan hukumla a kula da abubuwan da za a yada, a sa hankali sosai da nutsuwa. Bahaushe ya ce in hankali ya bata hankali yake dawo da shi. Mu aiki muke so a yi, masu son su yi rigima su kuma su je su yi rigima mana, amma dai rigiman mai rigima ba za ta hana aiki ba, ko za ta hana? To da Allah da Annabi kar mu ci su rigima. Duk wanda ya fito ya faɗa duk abin da ya faɗa, mu yi dariya mu ce bai gane ba. Idan an gama aikin zai gane. Kamar yadda na faɗa wani ɗan rubutu da na yi cewa mafi yawa ma kar ka yi mamaki waɗanda suka fi damuwa da mummunan maganganu a wannan yunkurin da ake, ƙila ranar da za a ƙare wannan yunkurin sai sun fi kowa amfana da shi. Shi wanda yake jagorantar yunkurin ba wani abu da yake buƙata yanzu, kowa ya san wannan maganganun da ake dai Allah ba masu magana haƙuri, kuma da dai cuwa cuwa ta cikin goma, Allah ya ba ku haƙuri. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu je magana marta.
A bari na kan nan da shi nake amfani. Na kan ka bari da shi nake amfani. A ɗayan nan da shi nake amfani. Eh? Nawa ne? Ko yi mu. Ko yi mu.
Yana yi.
Nan nawa ne?
Ai haƙuri, mic ɗin da yake ta complain a kansu. Alhamdulillah, Sheikh Munir Adam Koza, limamin masallacin Juma'a na Katamfe, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Lalle duk wanda ya ji ya san shimfiɗa ce aka yi, wato muqaddima ce aka fara, wato muqaddima ce aka fara ta shiga cikin maudu'in da ake so a tattauna na darussan da ke cikin rayuwar shugabanmu Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Duk da na ce minti 20, amma ya ci 20 har sau uku. Ya ci 20, ya ƙara 20, ya ƙara 20. Na? Akan 23 ɗin ba? To Allah ya saka da alkhairi. Shi dai dama manufa shine ya zama sako ya isa zuwa yadda ake son shi. Sannan kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Masalar ƙarshe wadda ya ɗauko, ya ce ba ta cikin maudu'i, da na san zai faɗa haka sai in ci mishi wallahi tana cikin maudu'i. Dalilin kuwa shine da ya kamata a ce wannan masalan da ya ɗauko tana cikin maudu'i, mun ce sunan wannan program ɗin shine mene? Darussan da ke cikin rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Haka ne? To kuwa kaga yana daga cikin darussan da ke cikin rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a samu wani aya, a samu wani, kar in ce aya kuma nima a yanki, wato a samu wani sauti alami wanda zai taimaki manhajin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Lallai a ƙasan nan, kamar yadda aka sani a baya, muna da manya-manyan jagorori guda biyu. Ɗaya, ko ka ce manya-manyan jagorori guda uku, bari in yi amfani da uslubin Maulana Sheikh Abdulrazak Kusa, shehi na kenan, ko in ce shehunmu, da ni da wanda ya gama magana ya tashi. Shehunmu Sheikh Abdulrazak Kusa radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa Najeriya tana da waɗansu mutane guda uku, wanda waɗannan mutanen su ke riƙe da ɗariƙar Tijjaniya. Ɗaya da alƙalamin shi, ɗaya da harshen shi, ɗaya da himmarsa. Waɗannan mutanen guda uku, ko ban faɗa ba, kun san suwa ake nufi. Ya ce na farko shine Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Shehi ya ce wannan ya tsaya ya kyautar da rayuwar shi wa hidima wa ɗariƙar Tijjaniya da alƙalaminsa. Har yanzu Maulana Sheikh Sharif bai daina rubuce-rubuce akan abin da ya shafi sufanci da ɗariƙar Tijjaniya da kuma addinin Musulunci umuman ba. Rayuwar gaba ɗaya an kyautar da ita a wannan hidimar. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu ya kyautar da rayuwarsa wajen hidimar addinin Musulunci, hidimar ɗariƙar Tijjaniya da faidan Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu, wanda kuma kowanne a ɓangaren shi babu da na biyun shi. Ya ce na ukunsu da himma shine Maulana Sheikh Ahmadu Abul Fati a radiyallahu anhu al-Yarwawi, shi kuma da himmarsa. Shi dai ba za ka je kasuwa ka ce a baka kasa ɗin shi Abul Fatahi na tafsiri ko na wa'azi kawai kana faɗa a baka ba, kamar yadda za ka je kasuwa ka ce a bani kasa ɗin Sheikh Tahiru ba, haka ne? Ba za ka zo kai tsaye ka je wajen masu littattafai ka ce a bani littattafan Sheikh Abul Fatahi ba, amma ka san himmar Maulana Sheikh Abul Fatahi radiyallahu anhu himma ce ƙahira wajen difa'i Wa addinin musulunci da sufanci da ɗariƙar Tijjaniya. To waɗannan mutanen guda uku, Maulana Sharif radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wafati. Waɗannan guda biyu, Maulana Sheikh Sharif da Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu, suna nan suna raye, kowanne na ala qaidi hayatihi. Allah maɗaukacin sarki ya ƙara musu tsawon rai mai albarka. To waɗannan mutanen sai Allah maɗaukacin sarki sai ya mana wani gamdakatar, sai ya haɗe mana aikinsu cikin mutum ɗaya, cikin mutum ɗaya, shine Professor Ibrahim Ahmad Makari. Yanzu kana iya cewa a ɗariƙar Tijjaniya a ƙasan nan ba mu da sauti kamar nashi. Haka ne? A rubuce-rubuce a ƙasan nan wajen kare abin da ya shafi sufanci da hare-haren da suke fuskanto sufanci da janabin manzala sallallahu alaihi wasallam, wato dai kare duk wani mai haushi, a tsaye yake tsayin daka ba dare ba rana wajen rubutu. Wajen himma kuwa irin ta Shehu Abul Fatih radiyallahu anhu, ai kai ma za ya ishe ka ka gane. Kwanan nan aka har yanzu ba daina complain akan waye an ɗau bidiyon shi yana tafiya a mota daga Kano zuwa Gombe ba misali. Kullum cikin tafiye-tafiye ake. Saboda haka dai kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa, wannan bawan Allah wani irin mutum ne wanda ban fita daga maudu'i ba, cikin maudu'i ne ina faɗar dalilin da yasa wannan maudu'in ya zama cikin maudu'in mu. Mutum ne wanda zaka iya cewa baitocin da sha'iri mutumin Murtaniya ya faɗa akan Maulana Sheikhul Islam, to kana iya cewa wato sun haƙaƙa akan Maulana a Professor Ibrahim Makari. Alayya labbasta haqqan ayya talbisi, a shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadrisi, ko dauran tamilu ila taqyidi aw nazarin, dauran fa dauran litasbihin wa taqdisi, anta alladhi bi khilal wasfayn muttasifan, lillahi darruka ya adu wa iblisi. To wannan ai dama in aka ce maka wanda Allah ya shirya ma wannan, kawai Allah maɗaukakin sarki ya samar da shi don hidimar addini da hidimar ɗariƙa da hidimar faida, in aka ce maka ba za a masa haushi ba, to kai ma ya kamata ka koma makaranta. Duk wanda Allah ta'ala ya tanade shi akan wani aiki na Allah, kuma aikin ya zama karɓaɓɓe, a ce maka ba za a mai haushi ba daga cikin gida ko daga wajen gida, to ai ya kamata ka tambayi, ya kamata ka koma makaranta ka ji tarihin wanda suka ƙare rayuwarsu cikin hidimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma menene damuwa, menene matsala ga almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ko ga an faira Shehul Islami radiyallahu anhu dan kawai Professor Ibrahim Makari ya ce a zo musulmi su haɗa kai? Me damuwa a ciki? To in bai ce a haɗa kai ba, ana so ya ce a raba kai kenan? Bari mana tambaya duka, da haɗa kai da raba kai, wanne Allah ya fi so? Na'am, haɗa kai. Ba inda Allah ya kira zuwa ga raba kai sai dai illar raba kai ɗin. Haka ne? Kuma masu yi wa wannan da'awar haushi, masu yi wa wannan da'awar haushi, ɗazu nake tambayan ɗan uwa abokaina, wai ya za su yi da ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki kullum yake magana akan haɗa kai? Ya za su yi da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan? Idan ka ce Professor Ibrahim Makari ya ce musulmi su haɗa kai, a ni ba zan haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani ba, ba zan haɗa kai da mai zagin Shehu Tijjani ba. To ai abin da muke so ku gane, da'awar Professor Ibrahim Makari ta haɗa kai, wato lubbin, ka san komai yana da kishiru, yana da lubbu, ko? Da'awar lubbinta shine a daina zagin bayan Allah. Wanda bai gane ba ya kamata ya gane, in dan Allah yake ma da'awar nan haushi, ya kamata ya gane lubbin abin da ke cikin da'awar ba ma Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu, har musulmi ordinary ma a daina zagin shi. Shine wato kana iya cewa mafi girman lubbin da ke cikin da'awar a daina zagi. Saboda mene? Saboda zagi ba musulunci ba ne. Manzala sasa ya ce musulmi, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ko manzala sasa ya ce musulmi baya zagi, zagin musulmi fasikanci ne. Musulmi fa ordinary, ba wai waliyi shugaban da'irar wilaya irin Shehu Tijjani ba. To.
To wannan kiran na a haɗa kai, wasu sun kasa gane shi, amma ba mamaki don sun kasa gane shi, domin kowane mutum yana kallon abu da madubinsa ne. Haka ne? Kuma kowane mutum da kalan yadda zuciyar shi take, da irin wannan kalan yake karɓar saƙo. An fahimta? Wataƙila wani zai zama dama yana da damuwa da Professor Ibrahim Makari, ya tara waɗannan damuwoyin, ya rasa yadda zai yi bastinsu, ya rasa yadda zai furzar da waɗannan damuwoyin. Saboda haka wata gaba yake nema, komai ƙanƙantar gaba wadda zai samu ya furzar da waɗannan damuwoyin. Amma in ba haka ba, menene matsala cikin a haɗa kai? A haɗa kai fa aka ce. Me matsala cikin a haɗa kai? Kuma kar mu manta, wa'annan wa inda ake cewa ba za a haɗa kai da su ba suna zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kar mu manta fa cewa su ma suna da nasu abokan, ya sunan shi ne ake cewa,